Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tasha tamu mai suna Nasiha 24, wadda muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi addini. Za mu kuma muku bayani akan tsarkin jiki. Tsarkaka daga najasa. Gusar da najasa wajibi ne, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Ka tsarkake tufafinka," a cikin Sura Al-Mudassir aya ta 4. Da faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawancin azabar kabari daga rashin yin tsarki ne idan an yi fitsari. Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisi. Da faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayanku ya zo masallaci ya duba takalminsa, idan ya ga ƙazanta ko najasa to ya goge sannan ya yi sallah da su. Abu Dawud ne ya rawaito shi wannan hadisi. Tsarkin jiki, tsarkin wurin sallah, tsarkin tufafi, kashe-kashen ruwa. Na farko, ruwa mai tsarki shi ne ruwan da najasa ba ta canza kamanninsa ko ɗanɗanonsa ko ƙamshinsa, ba kamar ruwa tsantsanta ba. Shi ne ruwan da yake a kan tsaftar shi da aka halicce shi da ita, kamar ruwan sama ko ƙanƙara ko raɓa, ko kuma wanda yake gudu ne a bayan ƙasa, kamar ruwan teku da ƙoramu da na sama da rijiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama a cikin Sura ta Alfurƙan aya ta 48. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, yana saukar muku da ruwa daga sama don ya tsaftace ku da shi a cikin Sura ta Al-Anfal aya ta 11. Haka nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana addu'a yana cewa, ya Allah, ka wanke ni daga zunubaina da raɓa da ruwa da ƙanƙara. Ƙanƙara ita ce ƙanƙara da take zuba yayin saukar ruwan sama. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi wannan hadisi. Manzon Allah ya ce, dangane da ruwan teku, shi ruwa ne mai tsarki kuma mushensa halal ne. Ahmad da Abu Dawud ne suka rawaito wannan hadisi. Rijiyoyi, ruwan sama, ƙoramu, tekuna. Ruwan da aka yi amfani da shi shi ne ruwan da yake zubowa daga jikin gaɓɓan mai alwala ko mai wanka, babu laifi a yi amfani da shi wajen yin tsarki, saboda abin da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi. Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wanka wata kwatanniya, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana son ya yi alwala da sauran wannan ruwan. Sai ta ce masa, ya Manzon Allah, ni fa ina da janaba. Sai ya ce, ai lalle wannan ruwan bai zama najasa ba. Turmizi ne ya rawaito shi wannan hadisi. Ruwan da ya gauraya da abu mai tsarki shine ruwan da ya gauraya da wani abu mai tsarki, kamar ganyen bishiya ko turɓaya, ko ya haɗu da tsatsa kamar ruwan tankuna, amma abin da ya haɗu da shi bai yi tasiri a kansa ba, tasiri Tasirin da zai fitar da shi daga sunan shi na ruwa. Saboda abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa matan da suke shirya ‘'yarsa wadda ta mutu, ya ce musu, ku wanke ta da ruwa da magarya sau uku ko biyar ko fiye da haka, in akwai buƙatar marigayiya. A nan ana nufin ganyen bishiya. Akwai buƙatar magarya. Magarya a nan ana nufin ganyen bishiyar magarya. Ana dandaƙa shi a yi amfani da shi wajen tsaftace abubuwa. Ku sanya kafur a wankin na ƙarshe. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Ruwa da ya haɗu da ƙasa, tsatsar tankunan ruwa. Ruwan da ya gauraya da ganyen bishiya, canzawar ruwa. Idan ruwa ya canza da abin da ya yi masa tasiri, ya fitar da shi daga kasancewarsa ruwa zuwa wani abu daban kamar ruwan shayi, lemo ko waninsu, to ba ya halatta a yi tsarki da shi saboda ba a kiransa ruwa. Romo, tawada, lemo, shayi. Ruwan da ya gauraya da najasa amma ba ta canza shi ba shi ne ruwan da najasa ta faɗa masa, kamar fitsari ko mushe da makamantansu. Amma najasar da ta canza wani abu daga siffofin ruwan ba, to wannan ruwan mai tsarki ne, saboda faɗar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wata rijiya mai suna Buda'a, ya ce, lallai ruwanta mai tsarki ne, babu abin da ya mayar da shi najasa. Ahmad da Tirmidhi ne suka rawaito wannan hadisin. Abin nufi, mutane sun kasance suna jefar da ƙazanta kusa da wannan rijiyar, sai ruwan sama ya kora ta cikin rijiyar, amma ruwan saboda yawansa waɗannan abubuwa ba sa tasiri a cikinsa, ba ya canzawa. Na biyu, ruwa mai najasa shi ne wanda wani abu na najasa ya faɗa cikinsa, kamar fitsari ko mushe, da kuma canza ɗaya daga cikin siffofin uku: ƙanshinsa ko ɗanɗanonsa ko launinsa, to wannan ruwan ya zama najasa da ijma'in malamai, ba ya halatta a yi amfani da shi. Bayanin kalmar alwudu.